Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 15. Har suka kammala wayar Mustapha bai ce uffan ba, Ismail ya dube shi. Wai ashe yarinya na rena min hankali dai, ni ina nan ina faman son ganin na nema mata mijin da zai dace da ita. Ashe ita tun ta tura wani wajen su kawo. Yanzu maganan ma da ake yi, shi mutumin ya ce zai kawo kuɗin aure kwanan nan. Mustapha ya rage gudun mota ya dubi Ismail. Wace ce kenan? Ismail ya ja guntun tsaki ransa a ɓaci. Wace ce kuwa banda Sauda? Yarinyar nan na son saka min hawan jini wallahi. Ita me yasa ta kasa gane manufa aure? Ta ɗauki aure kamar wani game, buga shi take sa ranta. Yanzu kuma ta samu? Kallo ɗaya wa Mustapha ya fahimci ranshi a tsananin ɓace yake. Ganin haka ya basar da zancen gami da sanyo wani. Duk yadda ya so Mustapha ya saki ransa hakan ya gagara. Har dai suka iso gidan Mustapha suka rabu, bai ga wani annuri a tattare da shi ba. Abin ya ɗaure wa Ismail kai. To menene manufar hakan? Wace irin tsana Mustapha ya yi wa Sauda har haka? Ta zuba masa idanu cike da mamaki yayin da yake faman surfa mata bala'i duk akan mutumin da ya ce ta aika wajen su kawo. Ta wai girgiza kai idanunta cike da ƙwalla. Ina mai rantsuwa da Allah ban san maganar ba. Sai ya sak yana dubanta da mamaki. Ba ke kika tura ba? Ya nana ta ba don kuma bai gaskata rantsuwarta ba ne, sai dan abin ya ɗaure mishi kai. Tabbas ta fi shi gaskiya, kawo bai furta cewa ita ta turo mutumin ba. Ya dai faɗa masa wani ya zo neman aurenta kuma ya yaba da hankalinsa har sun yi maganar kawo kuɗi. Damin shi yasa kawo ya nemi inda ta je yana son ganin ta. Jin abin da ya fito daga bakin Sauda ya sanya Ismail dubanta. Oh, gidan kawo ta tafi? Tana ƙoƙarin share hawayen fuskarta ta gyaɗa kai. Eh. Jin yadda murya take rawa ta bashi tausayi ainin. Ya miƙe daga kujerar da yake dawo gefenta ya zauna gami da riƙe hannunta. Kar ki damu, kowaye zan binciko shi. Zan yi ƙoƙarin ganin cewa ba aurar da ke ga mutumin da zai cutar min da ke ba. Duk da cewar ina yi wasu kawo kyakkyawar shaida, na san ba za su bayar da ke kai tsaye ba haka nan, amma bari na je na dawo. Ki dai dage da addu'a istikhara. Ta sakar masa murmushi, ko babu kuma hankalinta ya kwanta. Ya miƙe bayan ya saki hannunta, ya maida mata martani kafin su yi sallama ya fice. Da sauri ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado, kuka sosai ta shiga yi har da shishika. Hakika Allah shine mai zartar da hukunci a duk sanda ya so. Wataƙil hukuncinsa kenan gare ta akan mijin aure. Allah ina godiya gare ka da ka bani rai da lafiya, ka tsare ni daga shirka, ka sanya ni cikin bayanka mafiya addininka. Allah na gode maka da dukkan kaddar da ka jarabce ni da ita a rayuwa. Ya Ubangiji na, ka sauƙaƙa min lamura, kar ka bani da wayona. Bani da wayan, da ni da ɗan wayan da ka bani duk ikonka ne, zaɓinka kawai nake biɗa. Ka shiga lamura na ya Allah ka min gafara. Duk tana furicin ne cikin zubar hawaye. Har ƙasan zuciyarta tana jin cewa ita kan ba ƙaddaro mata jin daɗin rayuwa ta aure ba. Tabbas ta yi wasa da damarta. Yanzu ko ta shirya zaman aure na tsakani da Allah. Ta yi wa kanta alƙawarin duk wanda Allah ya ƙaddara shi a matsayin mijinta, za ta zauna da shi da zuciya ɗaya. Ko da ba kya san sa, wani ɓangare na zuciyarta ya jefo mata tambaya. Ta yi murmushin yaƙi gami da janyo wayarta ta buɗe WhatsApp ɗinta. Kai tsaye lambar Mustapha ta lalubo ta buɗo saƙonnin da take aika masa a baya, wanda yanzu rabon da ta aika masa an yi shekara. Sai dai ko sau ɗaya bai taɓa aiko mata da amsa ba, ita kuma bata gajiya ba. Daga ƙarshe ne ta gaji ta haƙura tunda ba ta gabansa. Hoton da ya sa akan DP ta buɗo ta ƙurawa idanu, sai kuma ta kashe wayar gaba ɗaya ta cillar gefe. Ganin kuka ba zai amfane ta ba, ya sanya ta miƙewa gami da ɗauro alwala ganin magariba na gabatowa. Ko da ta idar, karatun Alƙur'ani ta yi, ta jima tana addu'a bayan ta idar sannan ta shafa. Sai inna ba su shigo ba sai bayan sallar isha'i. Lokacin ta kammala girki tsaf, dan matuƙar tana gida ba ta komai ita ke karɓar girkin daga hannun Talatu. Tana zaune a falo ta ƙura wa TV idanu, sai dai ba kallon ne a gabanta ba, gaba ɗaya hankalinta na ga tunanin rayuwa. A haka suka shigo suka riske ta. Ta yi musu sanin da zuwa, gaba ɗaya ta zuba wa fuskokinsu idanu don gane yanayinsu, sai dai ko kusa bata canki komai ba. Inna ta dube ta da murmushi saman fuskarta. ‘Yar inna, kin ji abin alherin da ya same mu kuma yau? Gaban Sauda ya faɗi, ta girgiza mata kai don ba ta da bakin magana. Yayan ki sanar min da batun haɗuwarsa da Gwaggo Maryam, har gidan ya je sun haɗu sun gaisa. Duk da yanayin da take ciki ta ɗan ji sanyi, ko babu komai damuwar inna ta zai yi sauƙi, dan ba ta da magana da ta wuce tasu. Ko yaushe burinta bai wuce na ganin ta shirya da su ba. Alhamdulillah, Ismail ya dubi Sauda. Ki shirya ina jiran ki a mota, tare za mu wuce, saboda kin san gobe walima Amir, sai ki rage wa Munira wani aiki. Ta amsa ta hanyar ɗaga masa kai, kamar wacce ƙwaye fashewa a ciki haka ta miƙe ta yi ɗaki. Duk ita ba wannan ta soji ba, ita ta so a yi magana da ta shafe ta, wurin ta san wanda ya mata wannan katsalandan ɗin. Bayan shige wata Ismail ya dubi inda cike da damuwa. Inna, a yi shiru tukunna dan Allah, kada a furta mata komai don kada damuwarta ta ƙaru. Mu bi lamarin da addu'a kawai, idan haka shi ya fi alkhairi Allah ya tabbatar, amma sai kuma yi shiru. Inna ta jinjina kai, kar ka damu, ni na san komai zai zo da sauƙi, ko da ta ji ba lallai ta yi gardama ba. Sai dai kuma yaran ne ka haifa ba ka haifa halinsu ba. Murmushi kawai Ismail ya yi ba tare da ya ƙara cewa uffan ba, suka shiga gidan Malam Zakar da iyalansa. Ta fito riƙe da katuwar jaka, ta tsinka ya murya Ismail yana shaida wa Innas cewa Ahmad da Sadiq za su halarci walima Amir. Ai nan da nan kaso 50 na damuwar ta ya ragu, har ta saki murmushi.
Suka dube ta da murmushin suma, sai kunya ta kama ta, ta yi wa Inna sallama ta yi gaba. Wallahi har mamakin 'yan nan nake yi Inna. Gaba ɗaya ta ƙara nutsuwa kamar ba masifaffiyan nan ba. Faɗin Ismail yana ƙoƙarin zara takalminsa. Ai ana girma ana ƙara hankali, sai dai tana a yadda take, damuwar ce kawai ta canja ta. Ya dara sannan shi ma yau innar tasa sallama yayi gaba. A bakin motar ya same ta, ya buɗe suka shiga ya fice daga gidan. A motar ma sai nusar da ita yake akan muhimmancin yadda da kaddara mai kyau ko kuma akasinta. Sosai nasiha ta shige ta, musamman da ya tabbatar mata cewa zaɓin kawo gare ta yayi masa, ba shi da ta cewa. Ita ma take ta ji hankalinta ya kwanta. Gida ne madaidaici marar bene, ya tsara ainin. Falo uku ne manya a gidan, ɗaya a hanyar shiga cikin saukar baƙi, sai ɗaya na mai gida da na Munira. Duka biyun suna da ɗakuna uku da banɗaki a kowane ɗaki. Falon saukar baƙi ma akwai banɗaki. Ba ƙaramin kuɗi Ismail ya kashe wa gidan ba, sai kuma aka yi sa'a matarsa mai tsafta ce sosai. Tana da 'yar aiki sai dai iyakar ɓangaren ta kawai take gyarawa. Mai yi musu wanki da kula da shukokin gidan shi ke da alhakin share musu tsakar gidan ya wanki. A falon Munira wanda ya kwalliyar fari da sararin samaniya, sky blue, Munira kaɗai ce zaune tana kallo. Yaran gaba ɗaya sun yi bacci, haka Sauda ta shigo da sallamarta. Kamshin turaren wuta ne ya soma dukan ƙofofin hancinta. Ya riga da ya kama gidan nata don ko bata sanya ba sai an ji shi. Fuska cike da murmushi Munira ta tarbe ta. Sai da ta gama sallamar ta kafin ta wuce sashen mijinta. Daren da ya Sauda bata yi bacci ba, rabin daren akan abin sallar ta yi shi tana kai kukanta ga Allah, wanda shi ɗaya zai magance mata komai. Ihun murna ta sanya ganin wacce ta shigo gidan nata. Suka rungume juna irin na wayayyun mata 'yan bariki kafin su karasa haƙuriyar ɗakinta. Don a ganin ta Zahida ta wuce ta zauna a falo sai ɗaki. Cikin dariya suka zauna gefen gado. Zahida ta ƙare wa ɗakin Hanifa kallo, babu laifi komai ya ji, duk da ko rabin nata bai kai ba. Ashe dai zaki zo, wallahi har na fi da rai da zuwanki. Zahida ta yi murmushi, haba Hanifa, ai ni bana faɗan abin da ba zan aikata ba. Cike da gamsuwa Hanifa ta jinjina kai tana dariya. Na yadda kam, bari na kawo miki abin sha. Ta miƙe ta fita, Zahida ta ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo. Cikin ikon Allah kuma idanunta suka sauka akan hotunansu da Khalifa da ke manne a jikin bango daga saman gadon. Ta ƙura mishi idanu, jikinta ya bata cewa ta taɓa ganin sa a wani wuri. Can kuma ta tunano inda suka taɓa haɗuwa. Tabbas shine dai ta haɗu da shi a gidan bokan daji. Abubuwa da dama sun faru a tsakaninsu a baya. Kut ta yi furucin da ƙarfi har ya shiga kunnuwan Hanifa da ta sanyo kai riƙe da faranti, wanda ta cika da kayan jiƙa maƙoshi har suna fidda gumin raɓa. Me ya faru? Ta jefa mata tambayar. Zahida ta natsa ta yi mata murmushi. Ba komai, wani abu na tuna mai muhimmanci. Zan tafi amma dan Allah ki haƙuri zan dawo. Ta faɗi a gaggauce tana mai zuci zucin ta bar gidan. Hanifa cikin mamakin canjawar ta a lokaci ɗaya da kuma rashin jin daɗin ko hira ba su yi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana. Zahida ta katse ta ta hanyar ajiye mata ‘yan dubu-dubu masu kauri a saman gado. Ki yi haƙuri dan Allah Hanifa, mun zama ɗaya ai, wannan a siya wa yara alawa. Hanifa ta ji sanyi ko babu komai ta jiƙa ta da naira. Ta taka mata har wajen motarta. Suka yi sallama Hanifa ta koma ciki, cike da mamakin abin da ya canja ta lokaci guda, alhalin ba haka ta shigo mata ba. Zufa take yi duk wani irin raɓar da ke falon. Hajiyar Dubai ta miƙa mata tambulan cike da ruwan sanyi, ta karɓa ta ajiye tana mai girgiza kai. Barni Mansura, ina na ga tashar ruwa. Kin kuwa san wane ne mijin Hanifa? Cikin nuna halin ko in kula Hajiyar Dubai ta amsa. Eh, Khalifa ne na taɓa ganin sa. Menene haɗin ki da shi? Zahida ta rantsa idanu game da dafe goshi can kuma ta ɗago ta dube ta. Za ki iya tuna mutumin da na baki labari bokan daji ya sanya min yi mummunan mu'amala da shi don cimma burin shekarar da ta wuce? Har nake faɗa miki burina na mallakan Mustapha bai ci ba, haka nan ma shi ma nasa burin na mallakan matarsa? Hajiya Dubai ta zaro idanu a tsorace tana dubanta. Kina nufin Khalifa ne? Zahida ta share guminta tana murmushin yaƙi. Shine wallahi, har yau kuma bai daina bibiya ta ba. Yanzu ma wani salo ya bullo min da shi. Idan ya so ta tsata sai ya barazana nuna wa Mustapha bidiyon abin da muka aikata. Dan shi umarci irin nasa ni kaɗai aka nuna fuskata, shi ya rufe tasa bai bari an gan shi ba. Yanzu magana da nake faɗa miki ko kwanaki 3 ba na aika mishi da 50,000. Sai abin ya ɗaure min kai da na ga ɗan iskan a matsayin mijin Hanifa. Abin mamaki kuma wanda take juyawa tamkar waina. Dariya Hajiyar Dubai ta sanya wanda ya bawa Zahida haushi, ta ja guntun tsaki. Menene abin dariya wai? Ganin ta fusata yasa Hajiyar Dubai tsagaitawa. Ke ɗin ce ai wallahi kamar ba tunani wani sa'i. Hanifa ai yanzu ita za ta zame mana makama. Da ita za mu yi amfani mu rufe masa baki. Idan ma hakan kina ganin ba mai yiwuwa ba ne, mu je mu samu a rufe mishi baki yadda zai zama mu muke juya shi. Zahida ta yamutse fuska cikin nuna rashin gamsuwa da zancen ta. Duk wannan bai mun ba. Wa sauran magana ta makale a iyakan labbanta, sa'ilin da saƙon Khalifa wanda ta sanya wa suna Faya a wayar ta ya shigo. Ta duba Hajiyar Dubai kafin ta mai da dubanta ga wayar, ta buɗo saƙon. Ha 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 ha. Kin shiga gidana da ƙwarin gwiwa, kin fito cikin tashin hankali. Ga dukkan alamu kin yi katari da hotuna na ne. Haka nake so. Kar ki so mu tunanin aikata wani shirme, musamman ta hanyar Hanifa. Ita ma lokaci na ɗeban mata kafin na yi maganinta. Ni mugu ne fiye da zatanki. Zan iya yin komai saboda kuɗi. Ki kiyaye. Ki miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hajiyarki ta Dubai. Wai lafiya? Cewar Hajiyar Dubai. Zahida ta kasa bata amsa kawai sai ta miƙa mata wayar. Ita ma ta karanta abin ya ɗaure mata kai. Ta tsorata ita ma. To ko yana gidan ne? Girgiza kai Zahida ta yi.
Yana biye da ni dai. Ya zama dole mu yi maganin sa wallahi. Shi ƙaramin shege ne. Faɗin Hajiyar Dubai a fusace. Zahida ta miƙe gami da ɗaukar wayarta. Bari na je wajen Momi Hajiya Shema'u tun kafin abubuwa su kwaɓe mana. Ita ta haɗa da bokan daji, dole ta nemo mun mafita kuma yanzu. Ba ki da hankali. Kin yadda da Hajiya Shema'u har haka? Baki san kusancinta da Hajiya Zakiya ba ne? Wani malalacin murmushi Zahida ta yi gami da dubanta. Ke ce baki san wace ce Hajiya Shema'u ba. Macijin sa harka noke ce. Nan da kike ganin ta shigo shigo ba zurfi take wa Hajiya Mustapha. Wallahi ban taɓa ganin wacce ta tsana Hajiya Mustapha kamar ta ba. Ke ita ba bata iya a ce Abba ya sake ta ba. Ba kuma ta ina ba ta haɗin kai mu ƙarasa rayuwar Mustapha mu wawashe dukiyarsa ba. Kalle ta kawai inda kika ganta. Rashin sa'a ta ce ina son Mustapha sosai. Amma son sa baya hana ni mu'amala da di saboda yana jiƙa min aljihu. Bari na je dai, ko me ake ciki sai mun yi waya. Gyaɗa kai Hajiyar Dubai tai tana mai jinjina shu'umanci irin na Hajiya Shema'u, wanda ko sanda tana gidan Kanal ba ta yi irinsa da Hajiya Lubna ba. Shekaru 6 kenan da mutuwa aurenta, inda Kanal mijinta ya kama ta da kwarto ya sake ta. Haihuwar ta uku duk ya ƙwace yaransa. Ta yi duk yadda za ta yi komawa ta gagara. Sai dai ta shawo kansa ta asiri yana mu'amala da ita babu aure. Hakan yana kashe mata kuɗi sosai. Kusan mata fa Hajiya Lubna matsayi a wajensa yanzu, don hatta gidan da take ciki yanzu shi ya mallaka mata, a sa'ilin da ya samu ƙarin matsayi. Dariya sosai Khalifa da Mukulis ke yi har da cafkewa. Ka fi shaidan. Faɗin Mukulis yana duban Khalifa. Dariya Khalifa ya gami da kwantar da kansa jikin kujerar motar Mukulis. Kafi ni ai. Ni ka san me? Bebin ta ƙara haɗuwa komai ya ji. Ai kuma ba zan yi sake ba, dole sai da zafin nama. Mukulis ya shafi su masa yana dariya shu'umanci. Shegen kansa, ka shiga uku. Ka takura wa Mustapha da yawa. Khalifa ya zuƙi sigari ya fesar, a sanadin Mukulis ya koyi shanta. Kaɗan ma ya gani ai, gayan sa'asa ta yi oba wallahi. Komai yana samu a sauƙaƙe ba tare da wahala ba. Zan ba shi mamaki ta kowane ɓangare. Ni idan na samu adadin kuɗaɗen da nake nema a hannun Zahida, shikenan, sai kuma na san yadda zan yi da ɗaya ɓangaren. Mu je zuwa dai, yanzu aka soma wasan. Suka ƙara darawa. Mukulis ya lailayo ashar ya ɗura masa gami da ƙara kozanta shi. Ranar walima, misalin ƙarfe 2. Sauda ce a kicin ta yi kace-kace da gumi sakamakon girke-girken da take faman ɗorawa da saukewa a wuta. Sanye take da rigar ruwan hoda tsawon ta iyaka gwiwa sai dogon wando baki. Ta ɗora apron baki yayin da take ba hularsa a kanta ta rufe gashin ta ruf. Munira har dariya take mata akan kayan, ita ɗin ma biye mata suka yi suka dara a lokacin. Wallahi kayan ne ke burge ni. Ai insha Allah na tashi aure sai na sayi su kala-kala. Kuma baki ga kyan da suka yi miki ba wallahi. Mai yiwuwa dan ke ɗin fara ce. Murmushi kawai ta yi jin abin da ta faɗi. Fried rice ce suke shiryawa wacce ta hau haɗi har da Smith Smith, sai kuwa coleslaw. A gefe ɗaya ga cikin pepe da potato chips. Yarinyar da ke tare da Mansura Kausar tana gefe tare da Karima, wacce tun safe mijinta ya kawo ta da diyarsa Nafisa. Suna zuba snacks cikin take away sannan su ɗaure da leda, sai kuma ruwa faro da lemo Capri Sun guda ɗaya a kowace ledar. Suna yi suna hira abinsu. Ita kuwa Fa'iza da Mansura suna farfajiyar gidan suna lura da decoration ɗin da ake yi wa wajen. Jimawa kaɗan Mansura da Fa'iza suka shigo. Ƙamshi wallahi. Faɗin Fa'iza tana mai kai hannu da zuma ɗaukar cinye kaza ɗaya. Ai da sauri sauri ta riƙe hannun. Ke kam kin shiga tara. Yanzu yaron cikin naki zaki koya wa tsome? To ki jira har a kammala. Fa'iza ta marere shi suna mata dariya. To sai man mana, wallahi na kwaɗaitu. Sai da ta gama wahala ta kafin ta ɗauka ta damƙa mata. A cewa ta kada a haifo yaro da tabo. Fa'iza tana ci tana santi. Ke yar nan, waya ina kika iya girki haka? Hararar wasa Sauda ta yi mata, wallahi duk rainan Anti Firera ne. Bari yau ta zo ki tambaye ta ki ji. Matan nan ta san kan girki kala kala. Wace matar? Suka ji magana daga bayansu, gaba ɗaya suka juya. Ki ga yar halak, faɗin Fa'iza cikin dariya tana duban Firera wacce shigowar ta kenan. Suka yi dariya gaba ɗaya kafin ta ƙaraso ciki. Na kuma sabuwar hira ta ɓarke. Yaran da suka taho a guje suka rungume Sauda. Ta matse su a jikinta tana dariya. Daga ƙarshe dai suka ɗunguma falo yayin da aka bar Sauda da Karima da aiki. Sai wajen 3 aka kammala. Bayan fitar ta shiga juya abinci cikin manyan filasai bayan ta zuba na Ismail ta ajiye a gefe. Ta haɗa komai yadda ya dace. Fitowa ta yi falo da zumma tambaya inda za ta sanya lemon zoɓon Ismail wanda shi kaɗai aka yi wa da abokansa kamar da yadda ya umarta. Bata tarar da kowa a falon ba, hakan ya sanya ta nufar farfajiyar gidan. Kamar ana jira ta fito, daidai lokacin wata arniyar mota ta shigo gidan. Ta ɗan duba motar da tunanin suwaye, sai dai ta ɗauke kanta ta ƙarasa ga Munira. Ko jin ta ba ta yi a sakamakon kiɗan da aka sake a wajen a matsayin gwada sifikoki. Da kyar ta samu ta yi mata magana da ƙarfi a kunne. Ita ɗin mata haka ta amsa mata, ta juya da zumma tafiya, ta ɗan yi tiris dalilin wanda ta gani. Ahmad ta yi furcin cikin rawar baki. Bata kai ga sai da tunaninta ba sai ga Sadiq ya fito shi ma. Ismail ya fito riƙe da Nudrat yana mata wasa. Gaba ɗaya kuma sai aka buɗe mazaunin direban, Mustapha ne. Ya haɗe cikin wani arnan voile milk color. Wayar idanunsa ɓoye cikin baƙin gilashi ya ƙara kyau tamkar ba shi ba. Gaban da ya shiga dukan tara tara, ko ba a faɗa mata ba ta san ita yake kallo, don kuwa sai inda take nan ɗin ya ƙurawa idanu. Can kuma ya ɗauke kansa ya mai da hankalinsa ga Nura suna musabiha. Da sauri sauri ta shige cikin gidan zuwa kicin. Nan da nan ƙwalla ta cika mata idanu. Ahmad ɗin da ne ya girma haka? Ta ƙara nufar wundin kicin ɗin tana leƙa yaranta. Murmushi mai bayyana haƙora ta shiga yi yayin da daɗi ya rufe ta.
Ganin yadda wannan karan Nudrat na takawa, shi kuwa Ahmad na riƙe da hannunta. Hawaye masu ɗumi suka zubo mata, yaranta ne fa, sun girma sun ƙara kyau. Ahmad ‘'yan kanti ne a jikinsa har da squat. Ita ma Nudrat bulun wando jeans ne sai farar t-shirt mai kwalliya a gaba. Gashinta ya sha gyara sosai da ribbons. Ta yi bulbul da ita abinta. Limshe idanu ta yi kafin ta buɗe su. Wannan karan ido cikin ido suka dubi juna. Da sauri ta juya ta bar wajen cike da dana sani. Jiki a sanye ta haɗa komai sannan ta wuce ɗakin da ta sauka bayan ta cire kayan girki. Wanka ta faɗa kafin ma ta fito ta ji hayaniyar mutane na ƙara yawaita. Girgiza kai kawai ta yi, don ta san yau dai babu sukuni. Sallar la'asar ce ta sa aka kashe kiɗan. Tana cikin shimfiɗa da duma domin sallah Karima ta shigo riƙe da Nudrat, sai Fa'iza, Bilkisu da kuma Furera a bayanta. Murmushi kawai ta yi kafin ta tayar da sallah. Su Karima su ma sallar suka yi kafin suka hau shirya yaransu. Saura tana zaune gefen gado riƙe da Nudrat, yarinyar ko kusa bata yi mata kiwa ba. Shi ma Ahmad ya shigo ɗakin, Fa'iza ta riƙe hannunsa tana mai nuni da Nudrat. "Ahmad, ga mamanka nan, maza je ku gaisa, Momi sunanta." Ahmad ya tsaye da idanu yana dubanta. Murmushi take mishi yayin da ƙwalla suka cika idanunta. Hannu ta miƙa mishi, shi ma ya sanya hannunsa a nata. Ta ja shi ta haɗa da Nudrat ta rungume. Abin ya taɓa zuciyoyin ‘'yan uwanta har ta ba su tausayi. A ƙarshe dai duk suka fice wajen walima suka bar su kaɗai. "Nudrat, ina su Hajiya?" Nudrat cikin gwarancinta na yara ta amsa mata, "Tana falonta." Abin ya ba wa Sauda dariya. "Momi ai bata iya magana ba ko?" Faɗin Ahmad cikin dariya. "Na iya," Nudrat ta faɗi tana mai turo bakinta tana son yin kuka. Ran Sauda cike tafi da ƙaunarsu, ta riƙo haɓar Nudrat. "Kin fi shi iyawa ‘'yar momi, kake kuka kwalliya ta ɓaci." Jin haka yasa ta sakin fuska tana ɗan murza idanunta. Har Sauda ta shirya cikin wani arnin leshi baki mai adon orange flowers, ta sanya fashion mai kyau orange, ta ci kwalliyarta kamar yadda ta saba. Yaranta sai wasan su suke a saman gadon, ita kuwa tana yi tana kallon su. Ƙarshe Nudrat ta sanya mata rigima ita ma ta shafa mata ambaci. Dole haka ta shafa mata kaɗan. Ba ƙaramin kyau yarinyar ta yi ba. Wayar ta ɗauka ta yi musu hotuna, su ma suka yi tare. Ta ƙara feshe musu jiki da turarenta, sannan ta zara ɗan flat shoe ɗinta baƙi ta ji hannun suka fito. Babu kowa a falon Munira, ganin haka yasa ta ja su zuwa farfajiyar gidan inda kiɗa kawai ke tashi. Ai tuni Ahmad ya kwasa a guje, Nudrat kuwa ta ƙara riƙe hannun uwarta kamar ta san wace ce ita. Dan ita duk bayanin da ake mata kan Sauda bata fahimci komai ba. Kawai tana biye da ita ne a matsayin wata mai suna Momi. Kallo sai ya koma kansu kuma, dan ba ƙaramin kyau suka yi ba da burgewa. A haka suka ƙarasa, yara sai wasa suke da balan-balan suna rawa. Iyaye kuwa waɗanda ya kasance ‘'yan uwa ne na ɓangaren Ismail da Munira, sai kuma maƙwabta da yaransu. Ismail suna daga can baya wajen gadin suna hira abinsu. Hatta da Nasir shi ma ya zo, sai kuwa su Jafar da Nazir, tamkar dai gagarumar walima wani babba ba yaro ba. Sauda ta kama hannun Nudrat suka yi ta rawa, ƙarshe ma sakin hannun nata ta hau cashewa ita ma. Su Fa'iza masu taku kaɗan kaɗan suka tsaya kallonta. Abin ya ba su mamaki matuƙa yadda lokaci ɗaya ta juye ta koma Sauda da ta baya, mai ji da ƙuruciya da nishaɗi. Haba wa, nan kuwa suka shiga ihu, musamman ‘'yan mata ana ƙara fasa mata kai. Ganin haka kuma sai ta bari tana dariya. Sun jima suna cashewa sannan aka yi zaman cin abinci. Sauda da su Bilkisu suka dinga zazzabawa suna bin kowanne tebur suna jerawa, don babu laifi an ɗan cika musamman ma yara. Ganin an yi zaman cin abinci ne yasa aka sanya kiɗa mai taushi yana tashi sannu sannu. Abin mamaki Nudrat na makale da Sauda, dan duk inda ta jefa kafarta sai ta sanya nata. Ita ma bini bini sai ta kalle ta da murmushi, zuciyar ta fari kal. Ahmad ko yanda ya saki da ƴan uwansa sai ka rantse dama can ya san su. Tana shirin zama domin ba wa Nudrat a baki, Munira ta iso gare ta. "Taimaka ki ƙara saladan ki ƙanwata. Ta ni mika wasu abban Amir abinci suna can falansa." Allah shaida ba ta son zuwa saboda Mustapha. Ko kaɗan ba ta son su yi aron gama da shi, dan ba ƙaramin sukurkuta zuciyar ta yake yi ba. Ta san ita dai har ta mutu ba za ta rabu da sansa ba, amma gaba ɗaya ta cire rai da samunsa. Ta san har abada ba mai yiwuwa ba ne. Munira ta ci gaba da naci, haka dai dole ta miƙe. Karima ta so bawa Nudrat, sai dai ƙememe yarinya ta ki. Abin ya ba su mamaki, ita kuwa Sauda dariya ta ranta fari kal. Haka ta saba ta a hannun da suka shiga ciki. Mayafinta babba kalan orange ta yafa, sannan ta ɗauki sauran kayan abin sha da Munira bata kai ba ta bayanta. Ta tsaya cak a ƙofar falon gabanta na faɗuwa. Kafin ta gama tunanin yadda za ta so mu shiga, Nudrat ta ɗaga labulen gaba ɗayansa. Ai kuwa dukkansu suka dube ta har da gugan nata. Sai dai shi nan da nan ya ɗaure fuska gami da kau da kai. Ita ma ta basar gami da yin sallama suka amsa. Komai na falon Ismail Ashi da sarkin baki ne. Hasken fitilun falon ya ƙara ƙawata wajen. Ta gaishe da suka amsa banda Mustapha da ya mai da hankali gaba ɗaya kan wayarsa. Saboda ‘'yar kwalisa inna, kwana da yawa. Nasir ya faɗa yana shafar ɗan gemunsa. Ta ja tsaki a ƙasaranta don ta san waye Nasir akan mata. A fili kuwa yaƙe kawai ta yi ba tare ta ce uffan ba. Tana shirin miƙewa Ismail ya ce, "Ah, ki ƙara saladanki mana, zuba mana." Sani da ta yi yayin ta baya raba kwano da abokanansa tun a baya, ya sa wannan karan ma ta ɗauki ƙaton faranti ta zuba musu, ta ajiye cokula. Komai sai da ta yi shi a tsare kafin ta miƙe za ta bar wurin, don Nasir ya dame ta da kallo. Nudrat da ke zuba wa abbanta labarin Momi wai ta yi rawa, ya basar da zancen ta hanyar tambayar ko ta ci abinci. Saboda har ta kusa ƙofa ta ji muryar Nudrat na kiranta. "Momi!" Da sauri ta juya fuskar ta ɗauki da murmushi. Nudrat ta miƙo mata hannu alamun su wuce. Duk da bata kalle shi ba jikinta ya bata cewar ita yake kallo wannan karan. Ta riƙe hannun Nudrat suka fita. Ismail abin ya mishi daɗi. Ya san wannan kaɗai ya isa yau Sauda ta wuni cikin farin ciki, da mota ta ɗan ragu. A can kuwa bayan an kammala cin abinci aka zo yanka kek.
Sai da aka yi kiran Ismail shi da Munira suka sanya Amir a tsakiya, aka yi ta bidiyo da hotuna yayin da suke yanka kek ɗin bayan an gama kirgi. Nan kuma su Mustapha suka shigo aka yi hotuna. Ƙarshe aka ƙare da rufe taro da addu'a, aka raba ledoji, aka tashi kasancewa sallar magariba ta gabato. Wallahi Mustapha kamar wani sa'an sai Ismail, duk sanda na gan shi sai na ga ya ƙara zama fresh. Faɗin Fa'iza kenan a yayin da suke shirye-shiryen sallah, don wasu har sun tayar. Ashe ba ni kaɗai nake ganin hakan ba, faɗin Firira kenan. Sauda wacce ta idar da sallah tana kunno Nudrat game a wayarta yayin da Ahmad ke tare da su Amir a farfajiyar gidan. Tana sauraron su sai dai ka rantse bata san wainar da ake toyawa ba. Karima ce ta shigo da saurinta suka dube ta. Lafiya? Ta kalle su kafin ta dubi Sauda. Yaya Walid ne ya zo, gashi can da su yaya Ismail, wai ki zo yana son ganin ki. Gaban ta ya faɗi, me ya kawo Walid yau? Ashe damun da gaske yake da ya ce mamaki zai bata duk ran da zai zo Kaduna? Fa'iza ta dube ta sai dai ta yi shiru ganin ba su kaɗai ba ne a ɗakin har da ƴan uwan Munira. Duk da haka sai da Firira ta yi magana. Ba kiya tsoron abin magana? Walid fa kanwar Mustapha yake aure. Ba kiya tsoron sosuwar ran Mustapha idan ya ganki da shi? Kada ya zargi kuna tare har yanzu. Wani irin kallo ta watsa wa Firira sai ta fito a Sauda ta sak mara shakka. A farko har ta amshi wayarta a hannun Nudrat ta danna Walid kira da zumma ta ce ya bari gobe ya dawo. Sai dai jin abin da Firira ta faɗi yasa tana jin ya ɗaga wayar ta ce ga nan fitowa. Daga haka ta ajiye wayar ta soma magana. Wallahi idan Allah ya zabar min Walid a matsayin mijin aure na, babu wani ɗa da zan duba har tsoron sa ya hana ni ci gaban rayuwa. Idan Mustapha ya gani da Walid ya tsire ni. Daga haka ta miƙe ta ja Nudrat suka ƙara gaba. A farfajiyar gidan ta hango su gaba ɗaya a tsaye. Farar mota Walid ƙira Honda mai buƙaƙen gilasai ita ta soma hangowa. Sai ko Walid da ke tsaye ya haɗe cikin sky blue ɗin shadda sai sheƙi yake yi. Ya sha ɗinkin boda. Ya ƙara ƙiba har ɗan wani tumbi ya ajiye. Sai hira suke suna cafkewa da hayaniya. Idan ka cire Mustapha wanda ke zaune gaban motarsa ya fiddo kafarsa ɗaya waje, yayin da ya ɓoye ƙwayan idanunsa cikin gilashi. Ba za ka gane yanayin da yake ciki ba, domin ko murmushi ne kawai a saman fuskarsa. Walid yana hango ta ya dube su, ina zuwa, ni ma ga ta biyun can. Ya nuna Sauda da yatsa, duk suka dube ta suna mishi dariya. An siyar sai dai ka gwada sa'a ko za a canja sheƙa, faɗin Ismail yana dariya. Nasir ko banda faɗin gaji tsoron Allah babu abin da yake yi, a cewa sai yaushe yayi auren Hamida. Ai kuwa nan Ismail da Nura suka yi mishi ca, shi ko Walid ya nufi Sauda. Zan wuce. Sanya muryar Mustapha ta katse su. Gaba ɗaya suka dube shi. Kallo ɗaya Ismail ya mishi fahimci na tattare da ɓacin rai. Tun yanzu manaja, faɗin Nura yana duban sa, sai dai ko murmushi bai yi ba. Ismail karɓo min Nudrat, wannan karan aka sashe furcin. Ismail bai ce komai ba, ya buɗe murya ya kira Sauda. Ai Mustapha sai ya ji takaicinsa ya ƙaru. Bashir ya fito daga mota ya buɗe bayan motar ya fito ledar kayan Ahmad, wanda gogo Maryam ta haɗa masa zai kwana biyu da mamansa. Ismail ya miƙawa lokacin Sauda ko ƙarasuwa ba ta yi ba, dan har ga Allah ba ta ji ba. Hankalinta na ga Walid da ke faman zazzaka mata faɗan abin da ta yi na amincewa da auren wanda ba ta taɓa gani ba. Duk damuwa ta bayyana a saman fuskarta. Ba zato suka gan shi a gabansu, duk suka dube shi. Fuskar nan ba ɗigon fara'a, ya miƙa wa Sauda hannu alamun ta bashi Nudrat. Dan hatta Walid ta ƙi yadda da zuwa wajensa. Ta sha murgami da miƙa masa ita. Kusan da ƙarfi ya wabce ta har ta sanya kuka. Sauda rai a ɓace ta dube shi, sai dai ta kauda kai ta shanye abin da ta so faɗi. Ya juya abinsa bai koda mu da ya amsa wa Walid ba da ke tambaya shi ko tafiya zai yi. Saka bi shi da kallo har ya fice. A can ɗin ma bai ƙara kula ɗayansu ba, ya shige mota. Nura ne ya saurin dakatar da shi da nuna masa ba a haka. An zo cikin nishaɗi a tafi cikin ɓacin rai. Ya ƙirƙiro murmushi yana duban sa bayan ya cire gilashi. Ba cikin fushi nake ba, akwai uzurin da zan yi ne. Ku yi haƙuri. Idan saki fuska ya yi musu sallama kafin ya fice. Walid ya dubi Sauda wacce ke kallon gefe guda. Kin san cewa Mustapha na son ki? Gaba ɗaya ta juyo a razana ta dubi Walid, shi ma idanu ya ƙura mata har ta tsargu. Ta kauda kanta gami da ƙara tafke fuska. Daina wannan magana bana so. Wani murmushi ya saka mata har dimple ɗinsa ya bayyana. Da gaske nake, na riga da na gama gane haka. Ta tsoke fuska, ni zan koma ciki ina da abin yi. Ya zura hannu cikin aljihun wanda su gami da ƙura mata idanu yana murmushi. Saudat kenan. Gaskiya na faɗa miki kuma iyaka fahimta ta. Mani yana miki sanda ni ban miki irinsa ba. Ta ɗago dara-daren idanunta waɗanda suka yi ja, ta dube shi, sai kuma ta saki murmushin takaici. Idan akwai wacce Mustapha ya tsana a duniya to Saudat ce. Babu ta yadda za a iya so ta. Wallahi ko za ka kwana kana kwatanta min ba zan yadda ba. Sannan idan har ka san zancensa za ka dinga yi min, to ina roƙonka domin Allah kar ka ƙara zuwa inda nake Walid. Daga haka ta juya da saurinta, ina kiranta amma ko gowa ba ta yi ba. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri 'yan tsakar gida, labari ya zo a ƙurataccen lokaci, amma da babu ai gara ba daɗi. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.